Jama'a, salamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji wata baiwar Allah da ta kuɓuta daga hannun masu fataucin mutane ta yi bayani halin ta shiga a ƙasar Mali. Wata yarinya 'yar Najeriya 'yar shekara 18 daga jihar Benue ta ba da labarin irin mawuyacin hali da ta shiga bayan ta tsere daga wata ƙungiyar fataucin mutane a Mali, inda ta ce an tillasa mata yin karuwanci da kuma mu'amala da maza akalla 20 kowace rana. A cewar labarinta, an ruɗe su da ita da wasu 'yan mata matasa uku daga jihar Benue tare da musu alkawarin samun kuɗi mai yawa. An fara kai su Lagos, inda aka umarce su su fara sayar da fiyo wata, kafin kuma aka fara bi da su hanyar daji kan iyaka, hanyoyin ba bisa ka'ida ba, domin gujewa hukumomin shige da fice. Ta yi zargin cewa wasu hanyoyin ketaren iyaka masu fataucin sun yi karya game da shekarunsu da jihohinsu na asali yayin da suke tafiya daga Otukpo zuwa Enugu, sannan Lagos, sannan daga ƙarshe zuwa Mali. Daga isowarsu Mali, an raba 'yan matan huɗu da juna, an ƙwace wayoyinsu da takardun tafiyansu, kuma ana zargin su da kai su wani wurin ibada inda aka tillasa musu yin rantsuwa kafin a tillasa musu yin karuwancin. An gaya musu za su sake samun yancinsu ne kawai bayan sun biya takamaiman adadin kuɗin da masu fataucin suke buƙata. Matashiyar ta ce ta fuskanci yanayi mara tausayi, kuma an tillasa mata biyan bukatun abokan ciniki akalla 20 a kowace rana. Ta yi zargin cewa ana dukanta duk lokacin da suka ki buƙatar abokan cinikin ko kuma suka kasa cika burin masu kula da su. Ta kara da cewa tsakanin Maris da watan Yunin 2026 kusan maza 2,000 suka ci zarafinta kuma suka mika kusan kuɗin sefa miliyan 1 ga masu safaranta, amma duk da haka ta ci gaba da zama a hannun masu fataucin mutanen. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.